أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar dai yadda kuka sani, wannan tasha tamu mun ƙirƙire ta ne wato tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasar Najeriya don jin abin da ke wakana ko ke gabata a cikin waɗannan ƙasashe masu albarka. Sannan kuma muna so mu ɗan yi tsokaci ne wato game da 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar, wato mazauna ƙasar Libya, wanda muke so mu gano meye dalilin da ya sa suke fita daga ƙasar Nijar su tafi ƙasar Libya, sannan kuma menene dalilin da ya sa a ƙasar Libya suke ɗan wato fuskantar tsangwama da kuma ƙasar Algeria. Kun ga wannan duk abu ne wanda ya kamata a ce ka ringa sanin halin da ɗan uwanka yake ciki a wani wuri. Ba wai kai kawai ka nuna kai ba ruwanka ba, ai in mutum ya tafi kanshi ne, wannan matsalan shi ne, a'a. Ɗan uwa ɗan uwa ne ko a ina ne, ko da ba ku haɗa komai ba, in dai shi musulmi ne kai musulmi ne, to in dai ka bi koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbas za ka gane cewa ɗan uwanka ɗan uwanka ne a duk inda yake. Kuma idan kana da hali, ka yi ƙoƙari ka yaɗa abin da zai fidda shi daga ƙuncin da yake, ko ka yi ƙoƙari ka taimake shi ko da ba za ka iya da ƙarfinka ba. Wannan social media ne, idan ka yaɗa alkhairi zai je ko'ina kuma za ka samu alkhairi, Allah zai baka lada. Idan ka yi sharri kuma za ka ga abin da ka yi. To shi yasa a koda yaushe mu ma muke ƙoƙari muke amfani da wannan daman don yaɗa wasu alkhairai da suke faruwa da kuma akasin hakan don a kiyaye. To da dama akwai 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar wanda muka zanta da su wato a wannan kafan sada zumunta namu, suke mana magana ta comment section ko da ace ba su iya direct su voicing ɗinmu. To yana ɗaya daga cikin abin da suke faɗa mana cewa irin halin da suke fuskanta a ƙasan na irin tsangwama haka, ko kuma ma za ka iya ka yi aikin a ƙi biyan ka. A ringa razanar da kai ana ce maka za a haɗa ka da ma'aikata su kama ka. Wallahi duka yawanci 'yan uwanmu a kashi 100, kashi 70 za ku ga in kuka ga irin aikin da suke a can ƙasar Libya za ku sha mamaki. Kashi 30 ne za ka iya ganin suna ɗan aiki a kamfani ko a makarantu ko wasu dai irin wasu dai abubuwan da dai za a iya cewa na a zo a gani ba su da yawa, ba su wuce 30% ba. Sauran za ka ga duk yawanci aikin wahala ne suke yi. Assalamu alaikum.